Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na Mata a Yau. Sunana Aisha Umar Jajiri, kuma ni zan ja gaba shirin. A tare da ni akwai 'yan uwana mata kamar haka: Malama Asma'u, Malama Jamila da Hajiya Mama.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, kamar yadda muka saba gaya muku kamar kullum, shirin Mata a Yau shiri ne da yake zuwa muku domin ba da gudunmawa a 'yan uwanmu mata da har ma mazan. Kuma kafin wannan shiri ya zo, sai an yi bincike bincike ko mai zurfi domin samun a gudu tare kuma a tsira tare. To ku biyo mu sannu a hankali domin jin me za mu tattauna. Aka ce, can cheating partner be forgiven in marriage? Shin za ki iya yafewa ko za ka iya yafewa abokiyar zamanka wanda ta ci amanar aure ta hanyar da ba shi ne ba? Al'adunmu Musulunci da kuma har wasu addinan gabaki ɗaya ba su yadda da cin amana a cikin aure ba. To za mu yi duba duba na tsanaki don ganin samun mafita da kuma shin menene yake jawo faruwar hakan. Amma kafin nan, kada ku manta muna yin duba a shafinmu na jaridu kamar yadda muka saba a har kullum. To a shafinmu na jaridunmu yau aka ce ana tuhumar wata ma'aikaciyar kamfanin masaka a jihar menene wannan? A ta ƙasar dai a dai ƙasar Brazil da laifin sakawa abokan aikinta guba bayan ta yi jayayya da su akan dai ƙarin matsayi.
Goiás ta ƙasar Brazil. Brazil.
Wato kowa ya riga da ya san cewa idan aka ce za ka taka wata, kana level 8 ne, level 10 ne, level nawa ne kai, ba ma wannan level ɗin a kamfani ne ana ji da kai, za a ƙara maka matsayi, sai ki ga dai to an ce hasada wai a cikin jini take ko? Haka ne? To sai ki ga wasu sun kasa cinye nasu, sun kasa haɗiyewa, har ta kai ta kawo a nemi ranka a sa maka wani abu.
Haka.
To ita wannan ma'aikaciyar dai har ta nemi da ta sa ma abokanan aikin nata magani, ko in ce guba a ruwa domin su ci ko su sha su mutu.
Guba.
To amma dai bari in ba Anty Halima ragowar.
To, alhamdulillah.
Bismillah.
Wato an ce wai jiki magayi.
Gaskiya.
Lokacin da ta zuba abin nan ba ta yi tsammanin an ganta ba.
Kin gani?
Amma abin sha'awa, wannan CCTV kamara nan da ake mammakala su, a nan aka gano ta ta zuba a abin maɗaukin kamar shan ruwa.
Wato sun taimaka ko?
Ya taimaka. Ai a nan aka gano ta.
Gaskiya.
Aka yi saboda ita wacce aka saka wa ɗin, akwai ɗaya daga ciki, ni da na ɗauka namiji ne ma abokin aikin. Wai da ta sha sai ta ji maƙogaranta ya fara ya yi
Ya yi zafi.
Ya fara zafi.
zafi da ta sha saboda gubar. To ta nan ne Allah ya tona asirin wannan mata wanda aka ɗaure, aka ce wanda ɗaurin shekara wajen 6 ne ko
To ki ji fa.
Zuwa 20,
zuwa 20 da in
20. To wai
zuwa 20.
an tabbatar da laifin.
an Jamila, wai ba ta yi tunanin cewa idan suka sha, yanzu misali ni ne ɗauko ruwa na bata. Ai ni ce last person da na bata ruwa ta sha, kuma wani abu ya faru da ita. Ba za ta yi tunanin cewa za a tuhume ta ba, dama zargi zai hau kanta.
To shi mai hassada yana da wani tunani ne?
Ai, babu,
Sheɗan ko?
Ai ba wani zancen tunani, ai baƙin ciki ne kawai da kai kawai da son kai shi yake janyowa, saboda kawai kai kanka kake gani, baka ganin wani.
babu. San zuciya.
Kin san in that dole dama shi zai shigo ciki, but a nata ko impulsive abu ne.
To Asma'u, kin ji an ce hasada ta shigo ciki.
Bata zauna ba wai ta zauna ta yi planning ba ne ta ce bari in yi kaza in ɗauke kaza in ɗauke. Zai yiwu ma bata ma jin komai ma a da, sai da ta ga an ƙara muƙamin nan ba a lokacin kawai ya riga ya rinjayi kwakwalwanta, ta ga kawai ba ta iya ba.
Wato kawai dai ta kashe su.
Wa'annan ne da muna cin mushe tare, yanzu za a ce su za su ban oda, kin gane ko wani abu haka dai kawai ka ji kanka ba zai ɗauka ba. In ba haka ba, wurin aikin nan kin saba zuwa, kin san akwai CCTV nan, ba wai sabon abu ne aka sa ba.
Ai kin san basira ce take ɗaukewa ai.
Kin ga gaba ɗaya ta ya riga ya gotar mata da tunani ne kawai ta koma.
Basira.
To kuma abin da mutane suka kasa ganewa da hasada shine ko da fa kin sa a ce ba wai yin su da rashin su ne ya sa wai ke ba a promoting ɗinki ba. Zai yiwu in ba ki in ba sun ma sai a hiring wasu ma daga waje su zo still suna sama da ke,
Su wannan ba.
Dan sun mutu dai ba lalle ne ma a bata ba.
still ke ba a promoting ɗin naki ba ma.
Maybe bata kai ba to.
To a idonta ya rufe, ba
Bata kai ba.
Idon ta ai kama abin da kika ce,
ta ganin kowa sai kanta.
Bata kai ai matan ba.
hasadan nan ta rufe mata ido ba ta gani.
Mutum baya wannan tunanin kawai
Selfish
Allah
kai dai
interest.
dai ya kyauta.
kawai ka kawar da wanda ke gaban ka kawai ka
To Allah ya sauwaƙe.
Allah ya kyauta.
ko a gaban ka. Amin, amin.
Amin.
Amin, amin.
Eh, yan uwanmu mata dai muna kira muna jan hankali cewa a rage hasada nan, tana nan a jikin kowa, amma a dinga matse rai, ana cijewa, ana haƙuri, kuma a dinga tunawa rabanka ba zai taɓa
Ya dinga haƙuri.
Rabon ka ne,
wuce ka ba.
Sosai duk inda kake kuwa.
kowa nashi yake ci.
To kamar yadda na yi muku alƙawari, tattaunawa mu na wannan makon shine can cheating be forgiven in marriage?
Kowa ya riga da ya san cin amana wani abu ne mai ƙarfi wanda a wasu al'adu tana kai ga kisa ko kuma wani abun ma makamancin haka.
Mm.
To amma mu dai a namu al'adan za mu duba da kuma abin da dai ba za a rasa ba. To amma kafin nan akwai wata baiwar Allah da ta turo mana saƙo mai ratsa zuciya wanda dama muna ƙoƙarin muna so mu tattauna akan wannan maudu'in, to muka ga yiwuwar dacewar mu tattauna a kansa domin mu ba 'yan uwanmu mata shawara da kuma su wa'innan masu wannan cheating ɗin kan cewa look, ga mafita kuma ga dalili, ga abin da yake janyo shi kuma a ma daina shi in ana yi.
Mm. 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 Mm.
To bari in karanto da saƙon nata kamar haka. Ta ce mun samu daga farko mun samu wata saƙo daga wurin matar aure da ke cikin damuwa. Mijinta ya kama ta da laifi, tana cin amanarsa. Amma abin mamaki bai ce komai ba har yanzu. Yana kula da ni, a cewar wata ta turo mana da saƙo kenan. Yana kula da ita, yana kula da hidimar gida, buƙatu, abubuwa, komai da kuka sani na rayuwa yana yi. Amma kwana da ita ne baya yi, wanda kowa ya san menene ma'anan kwana tsakanin miji da mata.
Mhm.
Ya ƙaurace ma shimfiɗa ta kenan ko a taƙaice.
Mm. Mm.
To amma shine take maganan yaya za ta yi, yana dafa ta a cikin ruwan sanyi.
Mhm. Mhm.
A cikin ruwan sanyi. To abun ya taɓa zuciya, wannan ita ce tambayar, shin zai iya yafe min? Ya kamata in je in roƙe shi ko in yi shiru ko in jira yadda zai yanke hukuncinsa? To amma kafin nan wannan baiwar Allah tana neman shawara, shin mace ko namiji da suka ci amanar aure ana iya yafe musu? To, kin san Anty Halima, bari in fara da ke, kin san duk abin da za a ce an kama ka, kayi, ana da concrete evidence a kanki.
Mm. An kama ka. Evidence, babu zancen wai wai wai.
Kin gane?
Mm.
Musamman kin ga maza.
Haka.
Astagfirullah, ina ga shi yasa Allah ya ce su maza su aure huɗu, su aure nawa za su iya. Amma fa kin ga ita mace, duk inda kika ga an ce miki abu da mace ne, to namiji yana son ya zama wannan tasa ce ita ɗaya.
To dama.
Babu me kusanta kai ga san wasu mazan ma dariyar ki ma wallahi kan wani ya gani.
Babu dama. Mm. Mm.
Wata mace tana, wasu mata da yawa kowa ya sani suna yafe cheating a ci gaba har ka maimaita har ka yi wane ne. Amma fa namiji gaskiya. To bismillah, bari in fara da ke Anty Halima, wata shawara za a fara ba ita wannan kafin mu kai ga 'yan uwanmu?
To. To na farko dai babu wani dalili da zai sa mace ta tsallake gidanta ta tafi wani waje. Akwai mata da ake cizguna musu sai su ce saboda cizguna wannan da ake yi. To amma ita a inda na kula da wasiƙa ta, mijinta baya cizguna mata. Akwai abin da muke cewa mummunar ƙaddara.
Eh, tun daga shi a ɗauke mata komai.
Hau. Eh, tunda ba wani abu da za ta nema a wajensa ta rasa.
Mm.
To kin ga wannan sai a ce hau mummunar ƙaddara ce.
To.
Wanda kuma babu wanda ya wuce wannan mummunar ƙaddara.
Mm.
Ni shawarar da zan bata, tunda ya yi shiru duk nauyin da Allah ya ɗora masa bai fasa ba yana ci gaba. To maimakon ta ta jiransa sai ya yi magana.
Mm.
Ta taking the bull by the horn inda ake cewa.
Mhm.
Ta je ta same shi. Kar ta wani dogon magana, kawai ta durƙusa ta riƙe ƙafafuwansa ta ce na yi laifi ka yafen, Allah baka haƙuri, duk abin da
A yi ta da ƙarewa ma.
Anty Halima, in ya harbe ta fa?
ta san za ta iya. Ya harbe. Ai in ya harbe ta ma a lokacin ai ba wani abu ne, baƙin ciki zai sa ma wataƙila ya mata duka.
Ai da zai harbe ta da ya harbe ta.
Eh, shine ai.
Kin gane?
Mm.
Eh, amma ta je ta bashi haƙuri ta nuna ta yi kuskure kuma ta yi nadama ba za ta sake yi ba. Wala Allah ya yafe mata. Wala Allah kuma ya ƙi yafe mata.
Hmm.
Tunda shi ya kama su ba gaya masa aka yi wai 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 ba. To kin ga gani ya kori ji.
Gaskiya.
To shi ne dai kawai abin da za ta yi kenan, ta je gaskiya ta durƙusa ta bashi haƙuri kar ta jira shi.
Mm. To dole gaba ɗayan mu mu bata shawarwarin mu gabaki ɗaya, amma ga Hajiya Mama ta dire nata kafin nan Jamilu bari na barku ku huta ko?
Mm.
To har yanzu dai muna nan akan tattauna mu na cewa can cheating be forgiven in marriage? So kun dai ji inda Hajiya Mama ta dire nata, bari mu ɗaura da kuma Anty Jamila. Bismillah gare ki, shawara a baƙuwar mu da ta turo mana saƙo kafin mu shiga cikin maudu'in mu.
To, ni abin da zan ce, cheating can be forgiven.
Mm.
Forgiveness is possible kuma is golden.
Mhm.
Idan ma'auratan sun yadda da junansu, sun yadda kuma su ci gaba da zama. Tunda laifi ana iya samun laifi, kuma yawancin laifin nan, yawanci abin da aka fiye samu, shi cheating ɗin ya fi faruwa a wajen maza. Amma wannan kuma Sai abin ya juye, sai ya faru ga mace. Kamar yadda Anti Jummai kika ce, akwai azal, wato baƙar ƙaddara. Shi sa mu musulmi aka ce ka yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Ban ce wai na goyi bayan matan nan wai da abin da ta ba.
To.
Abin tambayar shine, za a iya forgiving ɗinta? Is possible.
To.
Za a iya forgiving ɗinta in sun yadda, eh, da ita da mijin za su zauna, ba wanda zai shiga cikinsu.
A yafe mata ko?
Gaskiya.
Shi ya bi ta ya gani, yana dalilansa da ya sa ya bi ta ya gani. Kuma in har ita mace in ta gama namiji za ta ɗaga masa ƙafa ta yafe masa, to ban ga dalilin da zai sa shi kansa namijin
Ya
A'a ba.
idan ya kama ta
ce ba zai yafe ba ba.
A'a.
sai ya yafe mata, sai su zauna, sai su zauna, sai su ajiye, sai a ainihin ɗin abubuwa, ga
Bakin Asma'u da magana.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
dalilai na, ga dalilai kamar yadda kika faɗa, zan durƙusa, zan riƙe ka, zan baka haƙuri, na yi laifi, na yi laifi, ka yanke duk hukuncin da ka sani.
Hukuncin da zai yi maimakon ya
To.
A'a.
shiru ɗin nan, kuma
Eh,
Aunty Jamila.
Bakina da magana,
durƙusawa da ba
Aunty Jamila.
bari na shiru amma dai to
gajiyawa ba ne.
Aunty Jamila.
bismillah gare ki Malama Asma'u.
ta ce can it be forgiven, haka ta faɗa.
Laifi, a'a. Laifi tsaya, laifi ne ta yi.
Eh, ta yi laifi.
First and foremost, kun yi kuna cuddling inta because kamar ana ɗan minimizing laifin nan da ta yi.
Ba minimizing aka yi ba, akwai ƙaddara.
I understand. Na ai ban ce ba kaddara ba.
Ƙaddara.
Tambaya aka yi.
I understand.
Yawwa, yawwa.
But da yake cewa in mace ta kama namiji tana yafewa.
Eh.
It doesn't matter mace ko namiji, laifi ne kai da aka ma laifi ba kuma za a yi maka dictating yadda za ka yi reacting to laifin da aka maka ba.
Gaskiya.
Kin gane, Aunty Jamila?
Eh.
Da wannan ma dan wannan.
So ba wannan da wannan how he chooses to react, yanayin yadda ta mishi abu, in wani ne ma kila a nan ma zai kashe ta da ita da saurayi.
Ai nobody saying. Eh.
In wani ne ma yanda bai mata komai ba zai iya bin saurayin ya kashe. In wani ne ita za ta sha wuya. My point is, abin da nake ƙoƙarin in faɗa, laifi ne ke kika yi laifi. Decision ne ke kika yi making, ke kika tsinci kanki a ciki. So duk wani abu da kika gani ki shanye. In dai baki son ki bar auren kenan, that is kina son mijinki, kina son kuma ki gyara. Duk abin da kika gani ki shanye.
Amma kar ki manta yanzu fa muna gabar da zaki
To ai shi sa aka ce
Shi yasa ai nace
A'a, ai
ba wa
in an dake ta fa nace
ba ma
baƙuwar mu
eh ai
yanzu ai ba
shawara.
dukan.
abin da duk abin da ta gani yanzu ta shanye, because she has made her bed, she has to lie on it. Ba ta da yanzu, ba ta da wani leverage, ba ta da wani kafafu, ba ta da kafafuwa, ba ta da komai.
ba ta da tsimi, ba ta da dabara, sai abu yauwa, sai hukuncin da ya yanke mata ko?
An riga an wuce yanzu fa common kama ta fa aka yi fa, ba amma ce mata komai ba, duk ta shiga lihidin rayuwa, ta rasa
Eh, saboda ta
To ai ta san ta
yadda za ta yi da
san
yi
kanta.
ta yi laifi ai.
To ai shine nake gaya miki, ba
accepting ɗin laifin nata.
Ai ta san ta yi laifi.
amma yi mata komai ba kenan ma ta kasa zaune, ta kasa tsaye.
Kuma in irin wannan laifin ba za ka excusing kwa ba ka ce ga dalilin da isa ta yi.
Kuma ba zan
Amma laifin nan ta riga ta yi shi.
To ai a nan
miki ma gaddama ba a mama ko akwai daɗi psychological torture in mutum ya ma laifi ba, ka shiru kawai ka sa mai idon nan ka bashi yayi ta wannan kai from kai da aka ma laifi from, I'm telling you this, I will
Ya ba, it's not fair, ba kyau.
ba ma wa Allah laifi, kullum cikin laifi muke.
not, ba zan ma ƙarya ba.
Ai
Ai daban
Kullum
tambaya aka yi, can
tsaya.
can it be forgiven?
it be forgiven?
It can be forgiven if mutum has chosen to forgive.
To shi kenan kawai, it can be forgiven.
To forgive ba?
Amma yadda kuke magana nan kun tausaya mata saboda ta shiga hanya hali sosai, sai kuna ɗaukan hanyar forgiveness in straight forward.
A?
Kan ku manta
A'a, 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 Asma'u.
Yes, Aunty Halima,
akwai chances of da
Eh, eh.
kin san me? I think she's right ta
duk wannan abun ma fa still ba
A'a, eh,
faɗa abun nan ɗinta,
zai yafe mata ba.
ra'ayinta amma da ta ce mu ga namu.
kin gane ra'ayinta, tunda shawara muke ba wannan matan
Asha,
Amma kina ji?
ai, kin gane?
Kina ji?
Asha.
Eh.
Ai ni abin da na gani, Anti Halima, tunda har da ya ganta da kanshi ya bita, ya sa idon shi ya gani, na ganki, kin ganni na ganki,
Eh, eh. Haka.
Allah ma kaɗai ya san me da me da me da me ya gani ma.
amma ban ce miki komai ba, na dawo gida na ci gaba da zama da ke, kawai kwanciya ce ba na yi da ke.
Komi ba. Kuma
Ai at least ma wannan a ɗaga masa ƙafa.
ya yi ƙoƙari.
Kin gane?
Yes.
Sabida in wani ne, kamar yadda kika faɗa, da ita da wanda ya gani din zai haɗa su ya shaƙe su.
Duk ya shaƙe ƙwarai da gaske. In aka samu wani mai zuciya
So amma ya ɗaga mata kuma, which means kenan yana son ta, and maybe he is ready to forgive.
yana son ta.
Maybe zai yi forgiving ɗinta amma ba zai manta ba.
A'a, dama mantuwa ai ba ma za a taɓa mantawa ba.
Kin gane?
Kuma ni abin da nake so Asma'u ta gane,
Gaskiya.
Now
akwai wannan mummunar ƙaddarar da kai ma in tsaya da kai ma bai fi ƙarfin, baka fi ƙarfin kai ba.
mama, duk ban wannan ba.
Shi sa a kullum kake addu'a Allah yaye mana mummunar
Mummunar ƙaddara.
Mama, duk ban ce ba kaddara ba.
ƙaddara. Don wannan azal ne, kin gane?
Kuma shi yafiya a zaman aure
Ban ce ba kaddara ba ne, ban ce ba azal ba ne, but
Zaman aure.
abu ne wanda
accountability, akwai kuma
Eh, yafiya,
akwai account, yes, of course.
accountability. Shi yasa fa da kika gani yanzu ko jariri ne yanzu yana ya tuntuɓe
yafiya, ya, eh.
Shi sa ma ba a son bincike.
ya faɗi, ya tuntuɓe ya faɗi. Idan ya tuntuɓe ya faɗi sai ya ji zafin faɗuwan nan da ya yi.
Saboda irin wannan ai ba a son bincike.
Musulunci ba son bincike.
Duniya baka isa ka ce zaka zo ka yi ta ba accountability ba.
Haka ne.
There has to be accountability.
Amma to ba a Anti Jamila,
Akwai, amma at the same time akwai yafiya a rayuwa.
Ni ban ce ba yafiya ba.
ban tsaye da ke ba, ai muna gab da zuwa wurin, duk za ku amayar da shawarwarinku da kuma abubuwan da ya dace, tunda maudu'in da za mu durfafa kenan kuma mu tattauna a kai.
Kenan.
To ina so kar ku manta, dole ne za mu duba ɓangaren guda biyu gabaki ɗaya.
Na'am.
Dole ne kamar yadda Asma'u ta faɗa, mutum ya yi laifi irin haka, to idan muka duba ta wani ɓangaren kuma, kin san akwai wannan abin da ake cewa if you want to go to your grave early, an ce stay loyal to that cheating spouse.
Da gaske ne.
Kin gane? To saboda haka ina wannan magana kuma take, Anti Halima?
To,
Mm-mm.
Na cewa a ci gaba da yafewa abokin zamanka yana cheating.
Ai yanzu
Wannan yafewan yana iya yiwuwa ya je ya kwaso wani abin da zai zo dukanku ya kashe ku gaba.
mm-mm.
Ina kuma wannan abu yake, kin gane?
Mm-mm. Aisha, Aisha, idan kana cheating, kin gane?
Akwai
Kai yau, kai gobe, ai nai wanda kai din aka kama ka, ai shine azal din.
Yawwa.
Shine azal din. Kin gane?
Maybe ta sha yi.
Because in kika duba zamantakewar aure, ai aure muke yi, kai dai aure ne baka zargi. Because mu mun san cewa zargi yana kashe aure. So baka zargin nan mijinka, mijinka baya zargin ka. Amma zargi ne ya shigo, shi yasa har ya bita. Akwai wasu alamomi da ya gani da yasa ya bita.
Da ya gani.
Mai yiwuwa bata taɓa yi ba, da ta nuna ko ya gani ko
Wato alamomi da ita ta nuna kenan.
Ko a wayarta.
aka gaya masa ko a waya, anything zai iya faruwa. Amma the bottom line ɗin da kuka ce, ai tambayar da aka yi, can it be forgiven? Za a iya yafe mata?
Eh.
Ai magana da muke tattauna kenan. So ita yanzu ni shawarar da na ba ɗin, ta ba shi haƙuri, ta yi kaza, ta yi kaza da na faɗa. In ya ga dama ya yafe mata, kika ce an ya doke ta, dama zai iya naushe ta ma. Ba ta yi mishi laifi kuma nobody is excusing her dan ta yi laifin, kuma za a
To.
Haka ne.
faɗa ta yi laifin, ba wanda zai excuse ɗinta cewa ai ba ta yi laifi ba ko kuma tana da dalili. Babu dalili whatsoever da mace za ta bar gidan aurenta ta je.
Kuma Anty Jummai, tun da har ya ci gaba da zama da ita.
To anti,
It says a lot.
Kin gane?
ai ina zuwa, ban katse ki ba a wannan Anti Jamila, Anti Jamila, ban katse ki ba.
It says a lot.
A wato abin da nake so ki ƙara tattauna a kai shine, minin kina nufin cewa akan ita wannan maudu'in da muka durfafa ga baki ɗaya, cewa duk wani wanda yake cheating za a iya yafe masa?
It depends. Kin ga ai yafiya ne, yafiya ne.
To abin da nake so ki ƙara elaborating kenan a maganganunki.
Kin ga kamar yanzu mu, kamar yanzu mata, kamar yadda kika ce, mata mun fi saurin yafewa.
Sosai.
Na taɓa gaya muku a teburin nan, akwai matar da za ta kai mijinta airport. Tana mota tana jiransa, ta ji shi shiru. Na taɓa faɗa a gurin nan. Da ta dawo kawai sai ta zo ta gan shi da house girl ɗinta a store.
Eh, ta dawo da sauri, kin ce ta dawo ɗaukan abu ko?
Eh.
A'a, ta zo ta kira shi because zai missing flight. Kin gane?
Okay, eh haka.
Sai ta zo ta gan shi da house girl a cikin store, a store.
Kitchen and store.
Sha sha sha.
Kin gane? So but ita she couldn't forgive him.
To shi wannan ai
Kin san wato ko wannan
Kin gane? Ita she
eh.
ba, eh, Anti Halima, bari in
couldn't forgive him. She left.
Akwai ni ma wani labari similar to you, to naki.
barki ki huta. Kin san wannan tattaunawa ne, kin gane, da ya shafi zamantakewa, sannan abu ne da ya shafi dole a ƙarƙashin ranka ka san gaskiya kuma dole a faɗe ta. Ko da kuwa za ta zama ɗaci ne ga wasu, sai dai a yi haƙuri.
Gaskiya.
Lokaci. To Hajiya Mama, kamar ke ke tattauna aka tafi hutu ko?
To, da nake ba da labarin wannan da ta kama mijinta da 'yar aiki ba, na ce ta je ta kai shi airport, ta sauke shi, yana ta janta da magana, ita dai ta ki sauraron shi.
To.
Suka gama, ta zo gida ta ɗauki yarinyar nan ta kai ta asibiti, aka duba ta, aka tabbatar ba ciki ba dai abu.
Ba cuta, lafiyar ta ƙalau.
Ba wani abu dai duk da aka yi mata duka wannan test, sai ta maida ita ƙauye. Tana maida ita ƙauye, ita kuma kafin ya dace fakin kayanta gaba ɗaya da yaranta, dama ina da gida kusa da su, ana neman za a saka ayan haya, kawai sai ta shiga cikin gidan da kaya, ta canja mukullan gidan duka, ta canja ta komai. Da ya zo yayyayyayi ta koma, ta ce ta ba za ta koma ba. Sai ce to ina yarinya take?
Iye?
Wallahi tallahi, aikin su wasu mazan ba su da
Ofisa.
Inna lillahi.
ofisan gaske. Sai ta ce je ya nemo ta. To a haka suka abin nan suka aka rabu.
Aka rabu. Eh.
Aka iyaye duk kuma aka zo ta ƙi faɗan me ya faru tsakaninta da mijin.
Ki ga yanzu
To ai ta ma rufa miki
Ta ma rufa mishi
dan bai da
asiri.
Ta rufa mishi
asiri.
ki ji dan
Eh.
asiri,
To ai.
saboda ƙarfin gwiwa har yana iya tambaya ina yarinya take?
amma sai da abu ya zafi tukunna aka zo aka tara su, shine fa ta faɗa ma mahaifinta da mahaifinsa. Wallahi tana faɗa kawai iyayen sai suka tashi.
To amma wannan, Anty Jummai, ai za ta iya forgiving ɗin shi. Bari in baki wani labari. Ita wannan,
Ko ki bata ko ki ba mu duka, ga mu nan
To bari.
yauwa, in baku wani labari.
Anti Jamila.
Ita wannan, kuna ji?
Eh.
Gida ya kai ta, ta yi haihuwa, an kai ta irin wankan gida ɗin nan.
Eh.
Sabida haka sai ta ce Ana gobe suna, sai ta duba sai ta ga tana da wani accessory da take so ta saka, amma yana gidan.
Eh, yana gidan.
Kawai to ta fita ta je salon, sai ta ce bari ma ta biya gidan. Ba ta yi masa waya ba.
To.
Ta tsaya ta tambayi mai gadi, gida a buɗe yake? Ai yana ciki. Ta buɗe ta shiga tiryan tiryan har cikin bedroom.
Kai, wannan mai gadi.
Tana shiga sai ta tarar da shi turmi da taɓarya, ta tarar da shi da wata cousin ɗinta, first cousin ɗinta.
Wayyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma kin san reaction ɗinta?
A'a.
Sai ta ce, "Sannun ku da aiki." Ta ce, "Ku yi haƙuri don Allah, wallahi ban san kuna ciki ba.
Wayyo. Wayyo,
Na yi
Gaskiya tana
wayyo, wayyo, wayyo.
mantuwa ne na zo ɗaukar abu." Sai ta fita ta ja ƙofar ta fita, bata ce mishi komai ba.
baiwar Allah.
Wayyo, wayyo, baiwar Allah gaske.
To abin nufi a nan, kin ga
Wala gwanda ta yi wani abu dan za ta iya haɗiyar zuciya ta mutu irin wannan.
Sai ka haɗi zuciya ka mutu.
a'a, irin wannan abun, kin gane?
Jininta ce wannan, akwai bambanci wannan.
Yauwa, ni in mai aiki ce, mai aiki ban damu ba, ba wani abun damuwa.
A'a, da damuwa Anty Jamila, amma na jini ɗaya ya fi ciwo.
Da damuwa, amma akan mai aiki ki dama ba kai ka kawo ta ba, bai san ma maybe ta inda na ɗauko ta ba.
Jini ɗin nan ka yana da ciwo.
Na ɗauka na mai ta, wata kun rabu har abada.
Har abada, amma wannan jini, jini ma kai, kai.
Amma wannan fa kullum fa muna tare, first cousin ɗina ce, muna tare da ita. To a ciki wa zan yi blaming, ita ko shi?
To wa
Abu bai yi daɗi
Kin
za ka yafe
ba.
gani?
mawa?
Amma ta yi haƙuri.
Amma kin san mata sometimes muna da tendency da wai in ka kama mijinka da wata, instead ka blaming mijin, sai ka blaming macen.
Mijin sai kai blaming wata. Haka ne, haka ne.
A to
So da yawa za ki gani
Eh
in bai ba da
haka.
to ai mace
Sai ki ga har a
fuska ba ai ba za a yi ba.
to amma in mace bata ba da haɗin kai ba za
zage ana dambe.
Ai bata ba da haɗin ba za a yi ba.
a yi ne? Ai macen ce dole ita zaki blaming.
Ai mace ita ce ta yi ai.
Ke ina ita mace, ina ruwanta da
Wallahi da ruwanta.
A.
ina ruwanta? A in this case, tsaya, in this case
Zai mata dole ne?
Inna.
ita double betrayal ne, kin gane?
A dama miji yayi.
Cousin ta yi wannan separate ne. Ina gaya miki akwai wanda su za su ga mota can bare, she doesn't owe you any loyalty in za a faɗi gaskiya.
A'a,
Yes, in za a faɗi gaskiya,
Kin gane?
to dama ba
She doesn't
but
faɗan gaskiya muke ba.
owe you, a'a, shine ai she doesn't owe you any loyalty. Mama me she doesn't owe you loyalty da Hausa.
Asma'u, idan mace ta kawo tafkawa namiji ya ƙi saurarenta, ko shi ya kawo mata ta ƙi saurarensa.
Eh.
sai dai in
Ai it
To ai both parties
rape, sai dai
takes two to
ne.
in raping zai yi.
tango. Sai
Tabbas it takes two.
Amma
dai rape.
Kin gane mama?
mace dai dole ita ce.
It takes two to tango, yes. But ke yanzu misali ki kama mijinki da wata bare ba cousin ba. Kin gane? Me yasa zaki je ki cakume ta? Tsakanin wanda ya miki laifi fa mijinki ne ya miki laifi a
A'a, dama ai.
Wallahi duk su biyun sun yi, kuma ni ita zan cakuma.
wannan situation.
A'a. Ni dai a nan ma bana bayan ki. Ni ma a nan ina bayan, ni ma a nan ina tare da su Asma'u.
Ai ni ma ba na bayan ki. Ni ma wannan mun raba gari a nan.
Kin san dalili, Anty Jamila? Duk abin da za a yi, ido ba mudu ba amma ya san abu. Sannan kuma abu ina wani abin da ake cewa ya san kima, ina wani abin da ake cewa ba amma ya san kima.
Ya san kima. Ido ma mudu ba ya san kima.
Ana barin halak
Don kunya.
Dan kunya.
don kunya.
Eh.
Ai baka ji kunya ta ba za ka je ka bi 'yar aiki na? Kin ga ku ai ba wai wani abun kawai ba ne ba, abu ne da dole dole in ɗau mataki a kanka.
Ka yi embarrassing ina. Kisa Aisha ko, speaking of embarrassment, akwai wanda ta rabu da mijinta, bari ki san me yasa ta rabu da shi?
Gaskiya.
Kawai wai da ta shiga ita da ta kama shi, shi ta gani wai akan cinyan macen. Ita babban abin da ya bata mata rai kenan. Wai ya za a yi namiji akan cinyan mace?
Au.
Ita kawai ita image ɗin da ta kasa
Wataƙila ba ta da nauyi.
Tabɗijan.
cirewa cikin kanta kenan. Wai is embarrassing. Wai ya yi embarrassing ta, ya koya mata kunya.
Shi ne ba shi da nauyin dai.
Wallahi tallahi ba akai ta ce ita a duk abubuwan da ya bata haushi
Sai ta tunkuɗe ta ita ma ta.
Kun ga a wannan magana da muke na
Anty Jamila.
Eh.
cheating ɗin nan, akwai waɗanda na sani na halin rayuwa na kullun da kullum.
No.
Wallahi babu irin abin tracking da bai sa a waya ba da komai, ya san abin da matar shi take yi. Amma abin da zai baku mamaki, ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba, ya faɗa.
Bai taɓa kama ta.
Kuma ya san tana yi.
Ya sani tana yi, ya ce ba zai taɓa iya rabuwa.
A'a.
To amma sai dai ba ku sani ba, ni abin da nake duba a irin wannan, akwai yiwuwar shi ma ɗin, kin ga
Eh.
Yana yi.
yanzu ya kama ta, ya kama ta, ta daina, ta daina, ta ƙi.
Ta ƙi ta daina.
An ci gaba da tafiya haka. At the end ya zo ya sake ya aure, na ɗaya kenan. Na biyu kuma ya zo shi ya fara, shi ma tana tunanin ya fara yawo abin da take yi. To kin ga ni gaskiya in ni ne, yes, cheating can be forgiven, amma gaskiya idan dai na kama ka da concrete evidence, shine marriage is not a do or die affair. Kowa ya kama gabansa. Ni a zuciya irin ta abuna, kin gane, saboda dalili shine yawanci a ƙoƙarin su na su dinga forgiving din partner din su mai cheating, wallahi wasu simplicity ɗinki da zai gani kin yafe masa, ko
Eh, a zuciyarki.
Shi zai sa ya ɗora.
da zai gani ke shi zai sa ya ci gaba da yi ko ta ci gaba da yi.
Amma kina ji?
Za ta ce ai in ya sake kama ni zai
Zai
Zai ƙara yafiya.
yafe mu. Ko kuma ita ɗin da yake bin yan aiki, yau ta kora wannan, gobe ya kuma kawo wani, ta kuma bi gobe,
wannan, amma kina ji akwai abu guda ɗaya.
Eh, ai dama.
wallahi har ya je ya kawo muku cuta. Saboda ban manta ba, a nan muka taɓa magana da ku, a nan muka taɓa magana da ku cewa 'yan aiki nan suna raba cututtuka a gidajen mutane, saboda wasu ba sa musu Gwaji saboda wata desperate ɗinta na rashin to na wata desperate ɗinta na rashin ba ta da 'yar aiki.
To kin ga ni cutar mata ita take damuna. Wasu ma fyaɗe ake musu, wasu fyaɗe ma ake musu, maganar gaskiya.
Da an kawo sai ta fara.
Da an kawo sai ta fara aiki. Wallahi wannan abin ya taɓa faruwa da ni a kaina. A kaina zan faɗa muku masu kallo da ku ku ji ni gaba ɗaya. An kawo min 'yar aiki, wallahi na ce a je a gwada ta. Ita kanta bata san cewa tana da HIV da hepatitis ba.
Wayyo Allah.
Sai ba da aka gwada?
Sai gashi agent ɗin ya turo zo da ni. Dama gaskiya ka'ida na bana ɗaukan aiki, sai dai in ɗauke ki zama har abada, in miki komai har sai rabuwa ta zo.
Dama sai aure ya zo, dama haka ne.
Haka nake. To wannan kamawa ta yi, nace bari in ɗauki yar aikin in gwada in gani. Wallahi tana da HIV. Na yi ta mamaki.
Da hepatitis.
Na ce ina take yarinyan, a kira ta. Na ce gashi gashi abin da yake da kin san Allah da ta gudu. Na ce ta dawo, ni zan ɗora ta kan magani in mata kuma. Kin san Allah da ta gudu, duniya lahira shi kansa agent ɗin bai san inda take ba. Kuma abin da zai baku mamaki, yarinyar nan tana aiki ne a Abuja, a Kaduna, a ina da ina. In kin ganta kyakkyawa da ita ta sha attachment ba za ki ce
Kin san
Kin
cewa
Allah ƙarshen ta
gane?
wai tana da
raping ɗinta aka yi.
Eh, ai kina ji?
cuta ba, kin gane?
Shi kansa.
So sometimes abin da muke neglecting, muna ga kaman yar aiki ce ba wani abu ba ne ba. A nan za a je a ci taliyar ƙarshen da nake faɗa kullum.
A'a, wani abu ne, wani abu ne. Wallahi wani abu ne. Indai ai
Kin san ko?
Kina ji, akwai abu guda ɗaya, Anti Jummai.
ita su ma mutane ne ai.
Akwai abu guda ɗaya, Aisha, da ya kamata shi kansa a fara duba shi.
Haka.
No.
Shi kansa cheating ɗin me wane dalilai ne yake janyowa har a yi?
Yawwa, shi ma dole za mu tattauna a kai, dole ne saboda a kiyaye.
Akwai dalilai wanda ita kanta macen, kin gane? Yauwa, amma kuma akwai dalilai na wajen mata, akwai kuma dalilai na wajen maza.
Eh.
Wani kuma hakan nan, kin gane, kamar yadda ta faɗa.
Kawai nature ɗin shi ne.
Akwai wacce ni ma ta taɓa gaya min, ta ce min ita wallahi ta fi shekara 30 da mijinta. Bata taɓa namiji ko riƙe hannunta bai taɓa yi ba. Ta ce kawai sai rana ɗaya.
Wayyo.
Tsautsayi.
Abokin shi ne ya zo har gida ya same ta.
Ƙaddara.
Ta ce tana neman wasu kuɗi, shi bai bata ba, kawai sai ta biye wa abokin. Kuma ran da ta biye mishin shi ɗin na farkon da ta yi kuma a ranar ya kama su.
Wayyo. Wayyo. Wayyo, wayyo, wayyo,
Wayyo.
Wannan shine azal ɗin da kuke ta faɗa tun
wayyo. A'a,
Eh?
ɗazu.
mummunar ƙaddaran nan ai ke dai ki
To Allah ka kiyaye.
Amin.
barta, amin, amin.
To masu kallon mu, kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa.
Wayyo, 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 wayyo.
A dakace mu, bari mu ɗauki hutun rabin lokaci, muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuke ji muke tattaunawa akan maudu'inmu na cin amana a cikin zamantakewan auratayya. To kafin mu ci gaba da maudu'inmu, dama muna ɗan murzawa zuwa teburinmu na faɗin ra'ayinka kamar yadda muka saba gaya muku kamar kullum. Yau ma mun tafi teburin ne. In ji Aunty Halima ta ce teburin mata, teburin mata a yau. To wannan ta ce salam, muna cikin tashin hankali.
To fa.
Kwanakin baya best friend ɗita ta yi min magana na samo mata 'yar aiki dattijuwa.
To.
To ina kuwa da hanyar hakan, sai na samo mata babba mai shekara 50 wanda mijinta ya mutu. Ita kuma friend ɗita shekararta 27 a duniya, mijinta kuma shekara 50.
27.
To to cut the story short,
Allah sarki.
30.
ita shekaransa 30.
Mijin shekara nawa?
30.
Allah sarki, an kawo musu kakarsu.
So abin da yake faru, an kawo musu kakarsu, kai gaba da kakarsu ma.
Allah
Abin da yake
50 ɗin?
sarki.
faruwa shine ita baba daga zuwanta gida aka introducing ɗinta a matsayin 'yar aiki, sai ta fara taya wa matar gida yawon malamai da bokaye.
Eh. Sha can.
Eh.
Ita ko malamai, ita kuma mutuniyar ka, kin san yan janzin nan gaskiya ba kowa ba ne yake yawon malamai. In fact yawancin su ma ba su san da wannan abun, wasu daga ciki, amma wasu na yi.
Ba su san wannan.
Yawwa, wasu dai.
Eh, wasu na yi sosai ma.
Wasu ai sun fi ma manyan matan bi.
To sai ta nuna mata ba ta yi. To sai baba ta ɗan ɗau hutu, ta ce bari ta tafi gida saboda wasu uzurruka da suka taso mata. Daga zuwa gida sai mijinta ya fara magana aure, zai ƙara aure. Wace ce matar da zai aura? To her own surprise shine wannan baba mai shekara 50 'yar aikinta.
Baba ce.
Ya auri baba.
Ita ce. To kin san me abin da lura shine dama da ta biye mata mata kai ta wajen yan aikin, maybe da ta daɗe ma da kashe mata aure. Kin gane?
Haka.
Eh.
Ta kai ta an ji an bata wani abin da za ta yi amfani da shi, mijin ya ji ta kaman jaba ko bera ko mage ko ma dai menene dai, ya ce tattara ki tafi gidanku.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ya zo ya auri baba. So ni yanzu abin da yake bani tsoro shine wai ɗaukan aiki za a daina ne ko kuma menene wai? Gashi abin ne kullun ƙara ta'azzara yake.
A'a.
Su yan aikin baka ɗauke su ba, baka taimake su ba.
Kin san kamar yanda su mama suka ce ƙaddara ce. In ƙaddaran ki da mijinki sai ya auro mai aiki, ba yanda zaki.
Ai kin san ce musu ake necessary evils. Ai masu aikin.
Shine ai ba yanda zaki. Dole ne zaki kwantar da hankalinka ka ci gaba da rayuwanka, saboda idan ƙaddara ka ce zai je ya yi bo mai aiki ya ka iya.
To yanzu dai mu fara dai da shawara, Anty Halima.
To, na ɗaya dai abin da i bai laifi ba har ga Allah. To amma kisa akwai abin da a'a zai karye, ai tsaya mu
Auren asiri zai karye fa.
Kina da tabbas na asirin ne?
zo gurin.
Shine ai.
To,
Ai an yi maganan malamai, an yi maganan bokaye ko?
abubuwan da ya faru ne yasa zaka ce malamai ne.
To na ɗaya dai abin da in yi auren bai saba ma ƙa'ida ba, bai saba ma shari'a ba.
To.
Amma akwai abin da Bahaushe yake cewa akan bar halal don kunya.
Dan kunya.
To amma kin ga ita dama ta shigo tunda ba wantaka da ita da baba. To ita kuma baba ta ga ɗan cafai cafai cafai, ɗan shekara 30 mai jini a jika, watakil inda mijinta
Ƙila baba mai budurwar zuciya ce.
Gaskiya, gaskiya.
yake bata gane komai ba.
Eh.
To yanzu ta ga ɗan saurayi, ɗan ai magidanci yaro, yawwa sai ta yi.
Inda mijinta ya mutu ba?
To kuskuren farko ta ma yi wuf ɗin ai.
Za ta yi wuf da ɗan mutane. Ta yi gaskiya.
Kuskuren farko da ita wannan yarinya ta yi, da ta yadda ta daka ta baba aka tafi gurin malam da boka. Watakil ita yarinyar ta nuna wa baba tana da matsala da mijinta, sai ta ce mu je in kai ki. Watakil kuma ita ta gan shi ta faɗa masa, ta kwaye mishi in ji 'yan inda ko sai a ce to a je.
Wai ƙila wai ta ga an kawo mata kamar uwarta ce sai ta saki jiki da ita.
Ai shi sa ta ƙi yaran, ta ce ita sai ita ta guji yara ne ai.
Eh, wai ta guji yara ai, saboda sai dai a kawo mata manya.
Shine na ce ƙila wai shi yasa ta saki jiki da
Yi sai aka kawo mata mama.
To menene ra'ayinki a Jamila?
mama.
Mama ta gama nata. Kin ji inda ta abin nan.
Ni dai kamar yadda ta ce
To.
bai kyauta ba, kamar yadda ta faɗa ana barin halal
To.
Yan kunya.
Dan kunya.
don kunya. Amma kuma maybe ita matar tashi sai ta tsaya ta tambayi kanta. Ni I don't believe wai a ce wai asiri, maybe akwai satin abubuwa da yake buƙata kuma baba tana yin su ta iya su.
Kamar wasu iri Jamila?
Yawwa, ni ma zan so in
Misali.
Komai da komai man
ji.
Kamar mai abinci ko fate ko sakwara ko
harka komai ki haki including duk wani abu na cikin gida.
A'a, to tsaya mana Jamila, ni zaki sa mu ruɗani da masu kallon mu ko to me aka gwada aka san komai baba ta iya, baba ita take girki ko kuma yaya, ban gane ba.
Ita take mana, ba mai aiki ba ce?
Eh.
Mai aiki ce kuma shekara fa 50 aka ce. Shekara 50 ai sannan ma ta fara.
Ke da yanzu ke nufin ba asiri ba ne ba kenan ko?
Ta iya tattalin namiji, ta san yadda za ta tattare shi.
Ehe, ta san yadda za ta yi tattalin shi.
Kin san ko inda aka fara samun matsala ko kamar yadda Aunty Jamila ta faɗa, inda aka fara samun matsala ko ni ba ruwana, baba ce ba baba ba ce, hurumin mai aiki daban, hurumin mijina daban.
To.
Akwai inda dole ne ko kana so ko baka so sai ka raba su.
Eh dama ba za su haɗu ba ma.
Ko da za ta taya ki da abu, in ta taya ki ta kawo miki sai ta baki, sai ke sai ki ƙarasa mishi. Ban ga abin da zai sa a ce mai aiki da mijinki suna da relationship ba.
Babu dai, mun sha tattauna
Mun sha faɗa
Boundary ne babu.
irin wannan, wallahi
wallahi, matan ne
Kin ga
mun sha
To
babban
faɗa,
ai
ba sa jin
mata ba
inda aka
magana,
matan ne idan
sa
ba sa ji
lazy ce fa za
ji, ba a ji
wallahi, eh wallahi ba sa ji.
ta iya yiwa komai ba ta yi, baban ce za ta yi komai ta ɗauka ta je ta kai masa.
komai.
saboda ta samu baba
Shi kuma
Kuma za ki samu
ba.
sai ya fara tunanin cewa au dama akwai
ya fi son abincin gargajiya hala
Kuma
mace.
ko wani abu.
bari in ga miki irin su baba baba ne za ka ki bibiya ki je ki ga baban nan, za ki ganta tsaleliya a shekara 50
Ana mai sake-sake ma maybe cikin abinci.
Kuma wataƙil mai tsafta,
ɗin nan.
Ai shi ne mai komai ma Anti Jummai.
mai ƙunshi irin masu yin ƙunshin nan, wallahi wacce
Kai.
Tunda kina son ki saki gidanki,
ta iya tattali.
To dai yanzu wannan dai shawara ta zo kuma duk kun yi abu nan ɗinta, kun sa mata
kin ga yanzu ta anshe mata gida. Ta yi haƙuri, ta yi
A'a.
gwiwata ta yi sanyi.
haƙuri.
To ai ta yi gudun gara ne ta faɗa zago, ta ce kar a kawo mata yarinya saboda tsoron kar mijinta ya aure.
Ai Asha, haƙuri kawai za ta yi, saboda abin da ya yi bai saba
To yanzu an kawo mata 'yar 50 kuma ya aure ta. Ya za ta yi?
Bai kyauta ba.
ƙa'ida ba. A don kyauta ai bai kyauta ba.
Daidai ne ko?
Eh a'a, to ai addini bai hana ba, kin gane?
Haka ne.
Saboda haka nan gaba dai ka ce kai baka son wani wani kake so, to ai kai dai kawai ka dinga
Ta kiyaye ko?
Yawwa.
addu'a Allah ya
Ehe,
Allah ya kare ka.
maka zaɓi.
Sannan kuma kai ma sai
ta guji ƙanana.
Ta guji ƙanana sai ga ta ta
ka haɗa da
Mhm, to
buge da mama.
gudunmawarka, ka kula kai ma.
kin gani?
Kin san
Sannan kai ma sai ka
Sannan kuma
ma ko?
kula.
ƙarshenta abin da take gudun, dalilan da take gudun kar a kawo mata ƙaramar.
Ya zo ya ce yana so.
Yawwa. Kawai abin da za ta yi,
To amma kin san to ni
To ni
daɗin abin ma ai shekara 50
dai
shikenan, I'll be
ce.
gaskiya.
walking around on eggshells saboda irin mijin da nake aure ina tsoron.
Ba yarinya ba ce saboda haka.
Kin ga sauko mu mata ma dai tun farko ko inda za mu ɗauki wannan abin mu sa ran mu cewa shi fa miji idan al'amarin auren shi ta tashi, it has nothing to do with ke da kike cikin gida. Wallahi tallahi zaki samu sauƙin rayuwa. Ba daɗi, kishiya ba ta da daɗi.
A'a, amma fa,
A it has everything to
Ko
amma Asma'u yanzu kika ce fa
do with her,
wallahi ta ki san mama
hanyar miji daban, hanyar 'yar aiki
amma ba za ta
Ba wai
daban,
hana ni ba.
sauƙin
cewa bai
kuma kin sake cewa
rayuwa ba.
a'a, ina ga miki wai in kaddara ta faɗa maka
eh
Yawwa,
cewa
yawwa to.
ƙaddarar ai ita ce.
last last za a yi auren, za a aure mai aiki, ki gane ai ta cewa ta bata ɗauko yara ba, ta je ta ɗauko tsohuwa.
Ita ce ƙaddarar.
Kin gane za ta ce da ma yarinyar ce aka mata kishiya da akan tsohuwa.
Eh haka ta ce. Yi.
Eh.
Gaskiya to
Ba wanda za a ma wannan
A ai gara
Allah ya bata haƙuri.
murnar ta ce
Gara
tsohuwan, tunda
miki za ta ƙyale.
tsohuwar.
tsohuwan ta wuce shekarun haihuwa, duk tsiya dai ni dai ina kan ganiyata sai in ƙyale ku.
Eh gara tsohuwar. Eh.
Idan kun yi tsalle-tsallen ku, za ku dawo ku zauna guri ɗaya.
Kin san
Sosai kuwa.
Sai in yi haƙuri.
ma abin ma shine ko dama in miji ya tashi ya je in miji ya tashi ya je
In ba bari don Allah ba ma shekaru zai sai a bari.
Ehe.
kinkimo kishiya ma ya je ya tashi ya je
Ita dole at some point dole ta haƙura.
Amma fa akwai technology.
yarinya ko tsohuwa zai gama tsalle tsallen shi zai dawo.
Wala Jamila, wala Allah ke ko to bara dai in abu nan ɗinku in bar ku, amma dai wannan shawara da kuka bata,
Ta yi
Ta yi
Ubangijin Allah
haƙuri,
haƙuri,
sa ta tsinta wanda
ta yi
Allah ya sa mata
za ta yi amfani da shi.
haƙuri.
ruwan sauƙin zuciya ai.
Ubangijin Allah ba zaman lafiya, to Allah ya sa dai ba a gida ɗaya kuke ba.
Eh.
Amin.
Kuma sai a kiyaye.
A'a yo to.
A mata ni abin da nake faɗa, muna da ganda gaba ɗayan mu har ga Allah, when it comes to ɗaukan ɗawainiyar namiji ba, dukkan mu muna da ganda.
Wallahi.
Sai ta nemi satar
A'a, ni dai
Amma a dinga dauriya.
ansa a wajen baba.
ba ni da ganda Allah
Kai ɗau
A'a, dauriya
Aisha.
ko za ka saki
Anty Halima, a dinga dauriya.
Ni
wasu ka ɗauki
A
in banda da nake da
wasu.
dinga dauriya, ana jurewa, ana ɗaukan ɗawainiyar miji, a daina sakan wa 'yan aiki komai da komai.
larurar hannun nan, Allah ni komai ni nake yi, ba na jira. Yanzu ne dai kana da larura, amma ni
Sai kuma ta ɗan saci ansa wajen baba, ta ga me baba take yi wanda har ma ya
To
ya ja
gigice.
kin ji an baki sata amsa.
hankalinsa ba.
To bari in koma gare ki Anty Jamila. Ban san ko bari in dai bar ku ku huta, tunda kun ga mun gama da teburin faɗi ra'ayinka, kowa ya faɗi ra'ayinsa.
Okay.
To masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawa mu take kasancewa. Bari mu ɗauki hutun rabin lokaci, a dakace mu, muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan kuma kun numfasa kamar yadda muka sha ruwa mu ma a nan muka huta. To bar na fara da ke Anty Halima, duba da yanayin cewa abu ne da yake buƙatan shawara, shawara kuma da kakkausan murya, saboda kin fara da wani abu ɗazu wanda mu da nake ni da Asma'u ba mu fahimci abin da kike nufi ba na cewa ana yafiya. Eh to kuma daga baya dai da kika mana bayani muka zauna muka yi tunani, sai muka ga aure ɗin shi a dunƙule abu ne da ake son yafiya dama a tattare da shi da kuma haƙuri. To amma shin ta wane irin fuska ya kamata a dinga yafewa ɗin?
Yafiya to. Maganar gaskiya, yafiya yana da mahimmanci ƙwarai a rayuwa. Saboda mu kanmu mune wa Ubangiji laifi, ana yafe mana, inda ba a yafe mana ma mun shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un.
Gaskiya.
To amma ni kullum abin da nake faɗa, kuma na sha faɗa akan teburin mata a yau, mace ko namiji ba su da dalilin da za su tsallake gidansu su tafi wani guri.
Mm.
To amma idan ƙaddara ta zo ta gifta, in zai iya zama da matar, a sake on an equal abu, a sake shimfiɗa sabon shimfiɗa.
Mm.
Idan ba zai iya ba, ya sawaƙe mata ta tafi ba tare da ya je ya yi terere da ita duk ya gaya wa 'yan uwa da abokanan arziki ga shi ga ai zan zo shi kan shi.
To shi fa Anty Halima, shi ma namijin. To.
Sannan ita kuma idan ita ce ta kama shi, kin gane, ita ma ta yafe.
To.
Idan ta ga ba za ta iya yafewa ba, kamar na matar da na bayar, kar ta tona mijinta asiri, dan ko ba komai ta suna da 'ya'ya. Shi ma in ya tona mata asiri suna da 'ya'ya. In ita ta tona mishi asiri suna da 'ya'ya. Kin san mu a Hausance ana faɗa sai a ce laifi duk abin da mace na abin da namiji ya ado ne. Na mace in ta yi har 'ya'ya har jikoki, babu wannan maganar.
Eh, amma ke mace ba zai bi.
To shi ba shi da 'ya'yan da jikoki?
A'a, duk ba ma wannan magana a Jamila, in kai laifi kai laifi, ko mace ko namiji laifi duk ɗaya ne har idan Allah. Ba wani laifi da za a ce na mace ya fi yawa ko na namiji ya fi yawa, duk laifi in ka saba ka saba. Saboda haka yana da kyau a yi haƙuri a daidaita, in zai daidaitu, in ba zai daidaitu ba to a haƙura. Amma dai gaskiya a dinga fita ana barin gida bai yi daidai ba, kuma wani abu ne da kusan in ce kowa ya saba da shi. Amma an fi sanin na maza gaskiya, na maza bai cika gama gari ba.
Na mata.
Na mata bai cika zama gama gari ba gaskiya.
Bai cika ba gaskiya.
An fi sanin maza gaskiya.
An fi sanin na maza, to yanzu matan ma suna nema wataƙila su haure yawan maza. Allah dai ya kyauta.
Allah ya sawwaƙe.
Amin, Allah ya sauƙe.
Bismillah Anty Jamila.
To ai kamar abin da na faɗa ɗazu, na ce farko ma sai an fara duba causes ɗin cheating ɗin.
Ne me yake janyowa ba?
Ta ɓangaren mace ko ta ɓangaren namiji. Maybe akwai wasu abubuwa. Kin gane? Ba wai ina ba da cewa a yi ba.
Kina justifying ba ne, na gane, na gane.
Eh, ba wai ina cewa wai a yi ba. Amma su wannan sai an fara duba su, an sa su a fefe.
Mm.
Sai a gano inda matsalar take. Sannan kuma magana ake ta wannan wacce ta aiko.
Mm.
Ga yanda suka yi da mijinta. Sannan ga halin da take ciki. Ga shi ya bi ta, ya je ya leƙa ta, ya kama ta. Sannan kuma ya dawo gida bai ce mata komai ba.
Gaskiya.
Yana gasa mata aya cikin hankali. Ya ci gaba da yin komai da komai amma baya kwanciya da ita. To ni abin da zan gaya mata, Maybe mijinki yana son ki.
Ba ma maybe ba, yana son.
Kuma tunda har kuka kai yanzu, ko da 'ya'ya akwai so, ba yanda za a yi in je in leƙa in
Ko kuma yana zaune da ita saboda 'ya'ya ba?
Wallahi zai iya sallamata.
ganki, in tabbatar da na ganki. Wallahi in ban shaƙe ku ba yau, ban ce muku komai ba, na dawo kuma na yi haƙuri, na ci gaba da zama da ke, kuma
Kuma bai musu komai ba.
No.
ban gaya wa kowa ba.
No.
So akwai alamun cewa akwai so. To sai ki saukar da kanki ƙasa, ki roƙe shi gafara, sai ku zauna ko sai ku daɗa rebuilding ɗin trust. Ku haɗa abubuwa, ki roƙe shi gafara.
Mm.
Kai kuma if you are ready, ka yarda kan cewa kana son ta, za ka iya ɗaga mata ƙafa ka ba ta second chance.
Haƙuri.
Mm.
Kuma kai warning ɗinta
Sai ka gani cewa
To
seriously.
yawwa in ta gyara, to in bata gyara ba.
bismillah, Malama Asma'u.
Kin san zan kara akan abin da Aunty Jamila ta faɗa, ta ce cewa me ke jawo cheating.
Mm.
Ɗazu na fara magana akan accountability.
Mhm.
Kai miji, duk in duk ba mace da namiji, a duk situation inda kuka ga kanku a ciki, you have to hold yourself accountable. Wani part kai play, me kai da har aka zo kaga kanka a nan wurin, ko ba laifinka ba ne ba kuwa, in ka zauna ka natsu ka tace kaga komai, zaka ga part da kai play a wannan wurin, a abubuwan da ke faruwa. Kin gane? Ki mu kuma mata, just because kin nemi abu baki samu a gidan mijinki ba, ba excuse ba ne, ba excuse ba ne ki ce wai za ki tsallaka waje ki je ki samu, because akwai mata da yawa da are frustrated a cikin gidajen mazajensu. Za ki gani an yi bi ta lallama, an bi ta waye, an bi ta waye, amma mazajen sun tsaya ƙeƙam kamar bishiyoyi, ba su ji ba su tankwasuwa. A yi a yi a yi da su su gyara zamantakewarsu da yanayin rayuwarsu da matansu su ki. To har gara, ba wai ana encourage ba, amma har gara ki fita a auren ma ki nemi wani wanda daidai ke ne, dan a ce a cikin auren nan gara a ce kin auri miji 10 da a ce kin bi ɗaya a cikin gidan aurenki.
Gaskiya.
Gaskiya
Ko
Haka ne.
in ƙara
mun yaya ne, ki hold yourself accountable to
Wallahi magana ki ni na
babu
every actions da za ka
yarda da
na yadda
yi.
maganan ki.
ba ta da dalili ko ba shi da
Ba wannan dalilin to
Ba ta da dalili after ma
dalilin da zai je yi abin da ya yi.
every extreme actions da wani
after all.
Ba wani dalili.
extreme action da ki je duk a'a ko ai
Shi ma yana da dalili ko bai da shi?
Ai ba wani dalili.
ko shi ma yana da nashi
To ai shi ma ban ji kin
Eh,
dalilin.
ce ba ku da wani dalili dukanku.
Ina shine nike gaya miki, ko shi ma a ce wai ko yana musguna mata ne ko wani abu ko ma dai me, gara a ce ki ma bar situation in completely,
duka ba su da wani dalili.
A kin yi
Ai
ki fita a
magana ki?
akwai matakan sulhu in ma abin nan ɗin ne akwai
ciki, da a ce ki je ki kirkiri wannan.
Anty Halima, kin yi magana ki ta gama?
matakan. Eh, na ce ai akwai matakan sulhu.
Mm.
A kullum nan teburin muna yawan faɗan cewa babu wata hujja da mace take da shi ko namiji da za su fita daga gidansu su je su ci amanar junansu.
Mm. Yawwa. Mm. Sai cin amana. Mm.
Na yadda za a zauna a baje a fefe.
Mm.
Menene kake min da ya sa ni na fita? Ko me kike min da ya sa na fita? Amma mu gane idan akwai wannan trust in yadda aka yi betraying trust ɗin, ni na yadda da mijina ita tafi waje aka gane ko shi ya yadda da ni, ni na fita waje.
Mm. Mm.
To ko an dawo an shirya wannan yaddar, don ko ɗan ya ɗaya daga cikin su gifta za a yi tunanin abin da aka je yi kenan.
Za a koma wannan ba.
To ai daman ba a ɓari a kwashe daidai.
To a kwashe daidai. Saboda haka kin ga idan aka ga ba zai ba, ni dai kullum magana da nake iyaye in an samu wannan musamman da 'ya'ya, dan Allah dan yaran a rufa ma yaran asiri, kar a fito, kar ta je ta gaggaya danginta ta ce na kama shi, ko shi je gaggaya danginsa da 'yan
Gaskiya kam. Mm.
Ya ce ya kama ta.
uwa na kama ta, saboda 'ya'yan
To ai shi yasa yawanci Anty Halima in kika lura suke turowa online, suke magana online, amma yawanci sai kiga mutane na mocking din suna cewa wai ku ba ku da ƴan uwa ne? Ku ba ku da kaza ne? Shi yasa suke cewa dan Allah a rufe
Ko ba ku da sirri.
a ba su shawara.
identity ɗinsu a ba su shawara, saboda irin wannan magana da kika faɗa the same thing.
Eh, a ba da shawara. I sai ka tona wa 'ya'yanka asiri.
Saboda sai ki ta cin damuwa ya cinye ki are kina tunanin kin kama mijinki kaza ki kaza, amma ta ya za ki fara confronting din friend ɗinki ki ce da Allah ga abin da mijina yi, ko kuma ka fara abin ɗin abokinka ka ce da Allah ga abin da matata ta yi.
I ina ai kin ce a tafi kasuwar Sabon Gari a faɗi.
Amma Aisha, bari in tambaye ki wani abu.
Ke idan kin manta, abokin nan ba zai manta ba.
A'a, bari in na sani, hypothetically
Ƙwarai da gaske.
Mm.
yanzu kafin ki je ki ji wannan, ki ce if a ce ke kina situation inda za a ce ke ce kika kama yanzu, kuma kin ce ba za ki iya gaya ma kawa ba ko nan ka
Mhm. Mhm. Yan uwa ba.
A'a,
ai maka ya maɗi
Mm, eh.
ai it's wrong.
a anguwa, wani action ke kike tunanin you will take?
A ni a matsayina a yanda nake ni a yanda nake da hankali na daidai gwargwado,
A'a, wannan kuma ai it's a personal abin nan.
Now
zan je in same ka mana. Mu yi sorting din shi out ni da kai.
Out, yes.
ki ga in za ka thank you.
Ai kin san me, bari ga miki abin da mutane ba sa gane: kakka ma taɓa auren wanda ba za ka iya kaiwa wani level
Baka yadda
Confronting ba.
da shi wajen magana ba.
Da za ku yi magana ba, yes.
Yawanci problem da muke samu shine kayi aure saboda wani abu, ko kin yi aure saboda wani abu, ko kana tunanin wani abu, ko idan kin ɗauki wani action wani abu zai faru,
Yawwa,
Ko babu wannan relationship ɗin.
ko kina zaune saboda aure saboda 'ya'yanki, ko kina zaune saboda aure kina tsoro saboda wani abu, ko kar a ce baki aure ba.
ni kam kafin 'ya'yan nan su zo ba ke da shi ba ne.
Amma idan kina zaman auren nan
Kin gane?
Ke da shi ne to dama,
Eh.
saboda Allah, saboda Allah, to babu abin da zai hana ki ɗauki hukunci saboda Allah.
amma eh.
Wannan shine saboda duk abin da kika yi saboda Allah, yanda Allah baki mafita kika yi auren nan, kika dubi Allah kika sake ɗaukan mafita ta Allah, Allah zai sake ganin zuciyanki ya sake baki mafita domin shi.
In abu ya faru,
Saboda taskar shi ba ta da
Amma dai
Shine magana.
iyaka.
zamantakewan aure na mata da miji ai ta haƙuri.
in abu ya faru kawai ku zauna ke da shi, ka mun kaza, kin mun kaza, a buɗe
Yawwa, a zauna ke da shi, me ka rasa
Ya
a cire na
wurina ka je ka
kamata
cirarwa a yar a
nemi wata?
ya
Me
haɗa wanda za a haɗa a
kamata
kika rasa wurina kika yi kika tafi wani waje?
ci gaba.
Idan har ba za mu iya daidaita trust ɗin nan ba, ko da za a yi 40, 50,
Aisha.
40 60.
ya 60, ta ya ko ma dai ya ne dai, in na ga abun ba zai yi ba.
Abu mai muhimmanci, Aisha,
Ba wani abun dole ba
Ka ɗau jakarka ka ƙara
a samu abu mai
ne ba.
gaba ba.
muhimmanci a samu line of communication tsakanin mata da miji, i zamana akwai wannan gogewar na magana.
To ai kin ga inda aka samu babban matsalar inda aka samu kenan ai.
To masu kallon mu, kun ga dai lokaci yayi, ba don mun so ba, sai dan lokaci, na san ku kanku.
To, ai wallahi.
To da haka za mu ce muku ku dakace mu a wani makon insha Allahu domin jin wani maudu'i za mu zo muku da shi mai mahimmanci. Kada ku manta, kafin shirin Mata a Yau ya zo muku sai an yi bincike da ita gidan wannan talabijin din da kuma mu kanmu masu tattaunawan, don mu gudu tare kuma mu tsira tare. Da haka muke ci da ku bisalam, a kasance da mu wani satin.
Ma'assalam.
Bye bye.